من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na 19 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai da a 1 ga watan 5 miladiya shekara ta 2022. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan sura mai albarka ta Suratul Anbiya, inda jiya muka ji kissar Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma yadda ya kaya da mutanen shi har suka yi ƙoƙarin halaka shi da ƙona shi da wuta, amma dai a ƙarshe gaskiya ta yi halinta, kamar da Allah maɗaukakin sarki ke cewa ja alhaq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Allah ya rinjayar da gaskiya akan ƙarya, ya rinjayar da addinin shi, ya rinjayar da annabin shi akan masu bautar gumaka. Allah maɗaukakin sarki ya umarci wuta da cewa ta zamo aminci, ta zamo sanyi, ba mai cutatarwa ba akan Annabi Ibrahim. Allah ya tsiratar da Annabi Ibrahim, ya tsira kuma addinin Allah ya tsira. To yau za mu tashi aya ta 71 insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wannan zo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka ce ma wannan wannan na waje, ka ce na ce duk mai bacci ya tada su, duk wanda wancan, ka ce na ce ya tada duk mai bacci.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة، وكلا جعلنا صالحين.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki bayan ya halaka ko kuma ya tsiratar da annabin Allah Annabi Ibrahim daga wutar da aka hura a domin a ƙona shi, Allah ya ce wa najjainahu, sai muka tsiratar da shi Annabi Ibrahim wa Lutan da annabi Lut. An ce annabi Lut alaihi salam a lokaci ɗaya suka yi da Annabi Ibrahim, duk da cewa a lokacin annabi Lutu yana ƙarami a wannan lokaci, lokacin da Annabi Ibrahim ya zo, amma duka a lokaci ɗaya shi Annabi Ibrahim suka yi. Na Allah ya ce to sai muka tsiratar da shi Annabi Ibrahim wa Lutan, shi ma Allah ya tsiratar da shi da kamar da Allah ke cewa min qaryatin lati kanat ta'malul khaba'is, ko daga wata alƙarya wadda ta kasance tana aikata mummunan aiki, shine alfasha. Suna zai maza na zai kema maza, mata kuma suna zai kema mata, wal iyazu billah. Don haka shi ma aka halakar da mutanen shi. Allah ya ce Allah ya tsiratar da shi ilal ardil lati barakna fiha lil alamin, zuwa ƙasa wadda muka yi albarka da ita ga abin nan ga talikai. Nan wasu malamai sun tafi akan cewa Sham ce, yayin da wasu suka tafi akan cewa ita ce a Falasɗin. Ko wace dai ƙasa ce, a Allah maɗaukakin sarki ya ambace ta ƙasa mai albarka.
Kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya kira ita ƙasa ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi allazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqama Ibrahima wa man dakhalahu kana amina. Don haka zuwa ga wannan ƙasa dai mai albarka Allah ya umarce shi shi hijira can da shi da mutanen shi domin a kifar da wannan ƙasa wadda suke bauta, wanda suke aikata alfasha. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa habna lahu Ishaqa. Annabi Ibrahim sai muka ba shi kyautar Ishaqa wa Yaquba da Yaquba. Ina Annabi Ismail? Already Annabi Ismail yana nan. Mun gani Annabi Ismail yana nan. Don haka dan shi ne aka ce bayan wannan aikin sai Allah ya ba shi kyautar Annabi Ismail, Annabi Ishaq. Don haka wannan Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin, Annabi Ibrahim nan da aka ce bayan Allah ya tsiratar da shi, da shi ma Annabi Nuhu Allah ya tsiratar da shi. To nan kada ku manta ita Hajar matsayin baiwa shi wancan basaraken yabba ita Saratu na cewa ta yi mata aiki, ita kuma sai ta ba Annabi Ibrahim ita a matsayinta ya aure ta. To don haka sai ta haifan mashi da ɗa Ismail. Akwai kishi tsakanin mata, ita wannan ita ce uwar gida wadda ya fara aure, kuma ita ta yadda ta biyo shi, ta bar iyayenta, ta bar kowa, ta yi hijira da shi tare da shi. Yanzu ga baiwarta ta haihu, ita kuma bata haihu ba. Kun ga wannan abin duk yadda aka yi zai so samu rai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim da ya hijirantar da Hajar uwa Annabi Ismail da ita da ɗanta zuwa ina? Biwadin gairi zizarin inda baitukal Muharram, wurin da babu tsire, babu ruwa, babu komai, shine inda ɗakin Ka'aba yake a yanzu. To kun ga shi Annabi Ismail already akwai shi, an haife shi. To don haka bayan Annabi Ibrahim ya yi fama da mutanen shi, kyautar da Allah ya mashi ne ya ce wa habna lahu Ishaqa, sai muka yi mashi kyauta ta Ishaqa ɗan shi. Sannan wa Yaquba nafila, da Yaquba shi ma aka mai kyautar shi nafila, ƙari daɗi. Yaquba ba ɗan Annabi Ibrahim ba ne, ɗan Annabi Ishaqa ne, ɗan Annabi Ibrahim. Don haka Yaqub matsayin jika yake ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma a nan ana kiran ɗa a larabce, al'adance ana kiran jika da matsayin ɗa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Alhassan cewa ɗana wannan zai zamo sanadiyar haɗin al'umma bayan ta zo ta kusa ta tarwatse. Hassan, Sayyidina Hassan, lokacin da aka ba shi mulki sai ya yi stepping down ga Muawiya domin al'umma ta ɗinki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tanabbu'in wannan. Annabi a wannan hadisi abin da ya kira Hassan da ɗan shi, amma ba ɗan shi ba ne, matsayin jikan shi yake. Don haka a larabce kana iya kiran mutum da sunan ɗanka, amma mina ne, amma jikanka ne. To nan Allah ya ce mun yi kyautar da abin nan wa Yaquba nafila a matsayin daɗi da muka yi mashi. Wannan shi ke ƙaryatar da maganar Yahudawa da suke cewa wai azzabih wanda Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka shine Annabi Ishaqa. Ba gaskiya ba ne. Ai lokacin ba a ko haifi Annabi Ishaqa ba. The only child, the only ɗan da Annabi Ibrahim yake da shi a wannan lokaci shine Ismail. Kuma don jaraba ta Ubangiji ya ga zai biyayya ko ba zai biyayya, bal ma Allah san zai biyayya, dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Yace yanka Ismail, lokacin Ismail ne kawai babu Ishaqa.
Qala Ibrahimu ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Mun gani lokacin shi kaɗai yake da shi, bai da wani, Allah ya jarabce shi ya ce je yanka shi. To don haka wa kullan ja'alna salihin, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi Ishaqa ɗan Annabi Ibrahim da shi Yaquba jika Annabi Ibrahim ɗan Annabi Ishaqa, Allah ya ce dukkan su su biyu ɗin dukkan su mun sa su mutanen kirki ne. Allah ya ce mi waja'alnahum.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
Masha Allah, to don haka kun ga ai shi can bayan Annabi Ismail ya Annabi Ibrahim already yana da Annabi Ishaqa, yana da Annabi Ismail. Allah ya ce fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub. Kun gani Annabi Ishaqa aka mai bushara lokacin da matar Annabi Ibrahim ta ji cewa za a halaka mutanen Annabi Lut. Dan kafin su tafi, su mala'iku da aka aika su halaka alƙarya Annabi Lutu sun biya wajen gidan Annabi Ibrahim. Da suka biya gidan Annabi Ibrahim, sa faraga ila qaumihi ko fa ja'a bi ijlin samin, sai ya ruga da gudu cikin ɗan dabbobin da yake kiyo, aka ce sai ya kamo ɗan maraƙi domin ya yanka musu ya dafa musu. Ya kamo aka gyara aka dafa saboda tarban baƙi. Ku duba irin yadda annabawa ke girma baƙinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya kasance ya imani da Allah da rana ta ƙarshe to ya girmamar da baƙon shi. Don shi ne Annabi Ibrahim yana ganin yayi baƙi bai ma san su ba fa, sai ya tafi waje musu liyafa. Abincin baƙo shine ake ce ma liyafa. Lokacin da ya kawo musu abincin sai ya gani a can wata aya cewa ya duhum la tasilu ilaihim ko ehem, da ya gani san ba su ko sha'awa abincin. Yanzu jama'a an gasa nama gashi gasasshe, kun yi tafiya mai nisa, ai za ka ga idon wanda ka kawo abin nan jiran ɗaya suke a ce musu bismillah, duk yawunsu ya tsinke. To amma ya gani ko kallon abin ba su yi. To daga nan ya ji tsoro. Nan ne suka faɗa mai suka ce mai inna rusula rabbika inna ursilna ila qaumi lut, mu a ‘yan aike muke na Ubangijinka, ba nan mun zo mu gaida ka ne, amma an aika mu zuwa ga mutanen Lutu. Dama shi Annabi Lut mun ga muku ƙarami ne a lokacin Annabi Ibrahim, amma ya yi imani da Annabi Ibrahim tun yana ƙarami. Shine can Allah ce fa amana lahu Lut. Annabi Lutu ya yi imani da Annabi Ibrahim tun yana ɗan ƙarami. Shi ma Allah ya sa shi a matsayin annabi. To ya gaya musu sai suka tafi. To nan shine nan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa waja'alnahum, mun saka su da shi Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, mun sanya su a immatan shugabanni ya haduna bi amrina, wa'anda suke shirya suwa da al'amarin, duk abin da muka yi umarni da su su isar da shi suke shirya. Su ne suhufi Ibrahim wa Musa. Wa'annan suhuf da aka ba Annabi Ibrahim da su suke karantar da mutane, suna shiryar da su zuwa ga addinin Allah. Wa auhayna ilaihim fi'lal khairati, Allah madaukakin sarki ya ce mu yi musu wahayin aikata alkhairori, sallah da ibadodi daban-daban Allah ya musu wahayi. Wa iqamus sala, da tsaye da sallah. Don haka ita sallah tun annabawan farko jama'a aka yi umarni da ita.
Kamar da muka ji azumi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. To ita ma sallah tana cikin abubuwan da aka wajabta tun annabawan farko. Wa ita zakka, haka nan mai musu wahayi na ba da zakka. Wa kanu lana abidin. Allah maɗaukakin ya ce wa'annan bayi ne, sun kasance masu bauta, masu biyayya gare mu, su wa'annan annabawa. Ku duba irin yabon da Allah Maɗaukakin sarki yawwa Annabi Ibrahim da kuma zuri'a shi Annabi Ishaq da Annabi Yaqub. Na'am.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Sai kuma Annabi Lutu, kun ga dama can an ambace shi na cewa Allah ce wa najjaynahu wa Lutan ko? To bayan an gama magana ta Annabi Ibrahim, sai aka komo cikin hikima ta Alƙur'ani. Allah ya ce wa Lutan, shi kuma Lutu, Annabi Lut. Wannan suna ne na annabin Allah, suna ne mai kyau, amma kuma a kun ga an mai da wannan alfashar da mutane suke yi ana alaƙanta ta da suna Annabi Lut, wanda a malamai sun yi magana baya da kyau. Suna cewa liwatsa, luwaɗi, Allah ya tsare mu. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki abin da ya kira ta alfawahish ko alkhaba'is, mugunyar ɗabi'a. To na Allah ya ce wa Lutan, da Lutu, atainahu hukuman wa ilma, mun ba shi hukunci wa ilman da ilimi. Allah ya ba shi annabta, kuma bayan ya ba shi annabta ya aiko mashi manzanni, ya aiko mashi mala'ika Jibril wanda zai karantar da shi abin da Allah ya saukar mashi. Allah ce wa najjainahu, mun tsiratar da shi min alƙaryati allati kanat ta'malu al-khaba'is, daga alƙarya, ƙauyen nan, garin nan da suka kasance suna aikata mugun aiki, wannan alfasha ɗin. Innahum kanu qauma sau'in fasiqin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai mutanen Annabi Lutu sun kasance mutanen abin nan, mutanen alfasha, kuma sun kasance fasikai. Wannan abin fasikanci ne. Mun gani wannan ɗabi'a ta alfasha ɗin, maza su zo maza, fasikanci ne. Allah ya kira su da fasikanci, kuma yana cikin kaba'ira. Don shi ne cikin abin nan punishment ko azabar da za a wa wanda aka kama yana aikata wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku kashe wanda ake yi da shi da wanda yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Da wanda aka wa da wanda ya abin nan duk kashe su ake, shine abin nan. Sannan Ibn Abbas ya ce hukuncin su yadda za a kashe mutum ba wai kawai ordinary kashewa ba, kamar irin za a siffanta yadda Allah ya halaka mutanen Annabi Lutu. Faj'alna aliha safilha wa amtarna alaihim hijaratan min sijjinin mandud musawwamatan inda rabbika ko? Sai da mala'iku suka zo garin gaba ɗaya, aka ce mala'iku suka saka haka, suka sa mala'ika sa fiffiken shi ya zagaye, kamar da ka san in kana son ka ɗibi masa ko wani abu wanda yake babba haka, zaka yanke shi daga babban sannan ka ɗauke shi, kamar dai da ka san ana kife masa, haka suka raba ƙasar da sauran ƙasa suka yi haka, sai da suka ɗauke su wannan ƙasa, aka ce sai da suka fara jin tasbihi na mala'iku a sama suka kifar da su. Shine Allah ke cewa faj'alna aliha safila, sai saman ta ya zamo ƙasan ta upside down. Haka aka wa mutane Annabi Lutu. Sannan ba wai haka ba, kun san abin da aka biyo su da shi, sannan aka yi musu ruwan duwatsu. Shine alƙarya Sodom, shine tura ke ce Sodomy. Kun gane ko? Ai daga alƙarya ce Sodomy. To wannan alƙarya an ce har yanzu tana halakakka wuri ne, babu shuka, babu ruwa, babu komi, har yanzu suna cikin azaba Allah. To shine Ibn Abbas ya ce duk wanda aka kama yana abin nan, za a samu tsauni ko gini wanda ya fi kowane tsawo a wannan garin, sai an hau sama da shi sannan a turo shi ya faɗo. In aka turo shi ya faɗo, already mutane na nan ƙasa su bi shi da dutse. Bayan ya mutu ba, ina ai kafin shi sauko ya mutu.
Yanzu 'yan America ne sai a ce World Trade Center, sai an je tsololo World Trade Center sai da ba a halaka ta ba, a turo shi yana faɗowa, already mutane suna gefe, a bishi da ruwan duwatsu. In nan ne sai a ce ina Abuja, sai a ce kamar kila dutsen Zuba. Ina ga ba abin da ko World Trade Center ta Abuja ba ta kai tsawon shi ba. Sai an hau can sama sai a turo shi, ana turo shi sai a bi da duwatsu a jejjefe shi. To shi aka wa shi ne hukuncin wanda yake aikata wannan alfasha. Amma saboda lalacewa ta duniya, yanzu su suna da 'yanci, har mutum zai fito yana banga-banga, har su zo National Assembly suna neman a ba su 'yanci. La ilaha illallah. Wani abu inda bai faru ba, da ko da an ce maka zai faru za ka yi gardama. Yanzu wannan abin da ya zama abin muni, wanda baka zaton wani zai iya zowa ya yi bugun gaba, ya yi fariya da cewa shi yana aikata wannan abin, amma sai gashi abubuwan da muke ji can a Turai yanzu ya zo har ana son a zo wai har a yi formalizing ɗin wannan, a yi legalizing ɗin shi, a ce ba komai. Wal iyazu billah. Abin da aka halaka al'umma guda a kan shi, Allah ya kira shi khaba'is, ya ce waɗannan mutane ɗin, walutan an jainahu a atainahu hukuman wa ilma wa najjainahu min alqaryati allati kanat ta'malu alkhaba'is. Muka tsiratar da shi daga wannan alƙarya wadda take aikata mummunan aiki. Innahum kanu innahum allati kanat ta'malu alkhaba'is innahum kanu qauma sau'in. Haƙiƙa munanan mutane ne. La ilaha illallah. Kuma Allah ya ce fasikina, fasikai ne. Har yanzu a samu waɗanda ke kare wannan abu, ko su ce a ko yanzu an samu wata lalatacciya wai ita ba ta aikata wannan, amma ra'ayin kansu ne, wai tana sa hijabi, tana fariya da cewa ita musulma ce. To muna gaya mata wannan, duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta, wallahi ya yi shirka da Ubangiji. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wani sahabin shi, ce kuna bautar su, shi lokacin a lokacin jahiliya yana akan jahilcin shi, sai ya ce ya Rasulullah, ba mu bautar su. Sai ya ce ashe ba suna halatta muku abu ba ku yi, ba suna haramta muku abu ba ku hannu da shi? Yace suna. Yace to ai shine bautar. Don haka duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta ya kafirta. Duk wanda ya haramta abin da Allah ya halatta ya kafirta. To ta zo ta ce a kowa na da yancin kanshi, kuma wai sunan musulma ce tana sa hijabi. Kun ga wannan musuluncin suna wadda za a yi amfani da ita a cutatar da musulunci, a ce ai ma musulma ku ga ta na hijabi tana sakawa. Hijabin banza, ina amfanin ke sa hijabi babu imani a cikin zuciyarki? Ina amfanin kin sa hijabi sannan kuma babu ilimin addini, babu addini a cikin zuciyarki? Duk wani abu da ya zama contrary to Islam za ka gane ta. Arnan ƙasan nan suna amfani da ita domin musguna ma addini. Ko kwanan nan abubuwan da suke faruwa a kwanan nan duka da ita har tana fitowa tana ta maganganu daban-daban. Haka wannan matar a muna mata roƙon Allah shi shirya da ita in mai shirya ce, in ba mai shirya ce ba, ya Allah kai maganinta. To don haka kun ji yadda Allah ya halaka mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Allah ya tsiratar da shi can zuwa ga wata abin zuwa Palestine. Wasu malaman tafsiri suka ce kuma a Sham ne Allah ya tsiratar da shi, Siriya ɗin da ake cewa yanzu. Allah madaukakin sarki ce wa dakhalnahu fi rahmatina.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
Allah madaukakin sarki ya ce sai muka shigar da shi cikin rahaman mu, haƙiƙa Annabi Lutu yana cikin mutane salihai. Ku duba irin yadda ya fama da matar shi. An ce matar shi ita ke taimaka ma waɗannan mutanen masu aikata alfasha. Duk Annabi Lutu ya yi baƙi, ita ke ba su siginal. An ce da take yi sai ta hasa wuta, da an ga hayaƙi yana tashi da daddare ko abin, to Annabi Lutu ya yi baƙi. Sai su zo Su takura ma annabi Lutu, su wa'annan baƙin da yayi su suke son su aikata alfasha da su. Ranan ma da za a halaka su, daren da za a halaka su, sai da ta faɗa musu, sai da ta yi musu gina suka zo, aka ce wannan shi dubi wannan mala'ika ya ce shi yake so ya alfasha da shi, wannan ya dubi abin da ya ce da shi yake son yi. Kun ga iyakat bala'i kenan. Don haka shine a koda yaushe mutum ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya shiryar da shi, ya shiryar da iyalin shi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce wa abin nan, yake cewa Allah ka shiryar da zuri'ata. Ko da yaushe mutum baka da gata irin Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da kai, ya shiryar da iyalinka. Sannan kuma ba dubara ka bace, ba wayonka bace, ba wayonka ba ne, ba ɗaukar matakinka ba ne. Dan yanzu ga matar annabin Allah ta halaka, kamar da Allah yake gaya mana can a cikin sura Tahrim ce ko Talaq, wa daraba Allahu matal ladzina amanu imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin na allazina kafaru ko imra'ata ni wa imra'ata Lut, matar annabi Nuhu da matar annabi Lutu dukkan su Allah ya halaka su. Matan annabawan Allah fa, annabi Nuhu, wani ne annabi Nuhu? Shine shugaban Imamu du'ati ga da'awa. Duk da'awar da za ka yi in baka karanci irin salon da annabi Nuhu ya yi ba, kai ba da'i kake ba. Don haka amma duk da'awar shi da tsoron Allah shi da Allah bai shiryar da matar shi ba yadda zai yi. Haka ɗan shi ya halaka, ɗan annabi Nuhu. Annabi Lutu ita ma matar ta halaka. Kun gani? Amma ka duba mata ita kuma Fir'auna fanɗararre wanda ya fi kowa fanɗara, sai gashi Allah shiryar da ita. Don haka kenan ya hadillahu man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya so, ba dubara ka bace, kai dai qul imalu fa sayarallahu amalakum. Ku ci gaba da aiki, ka nemi dacewa Allah. Allah shi ke shirye suwa, shi ke datarwa. To nan Allah ya ce muka shigar da shi a cikin rahaman mu, haƙiƙa annabi Nuhu yana cikin mutane salihai. Na'am.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Nuhan, ka tuna annabi Nuhu, izna min qablu, lokacin da ya kira kafin wannan. Can wani kira ne annabi Nuhu ya yi, ya kira mutanen shi, fada a rabbahu anni maghlubun fantasir, ya ce ya Ubangiji, mutanen nan sun rinjaye ni, ya Allah ina neman taimakonka. Shine wannan kiran da annabi Nuhu ya yi. Allah ya ce da kiran da annabi Nuhu ya yi min qablu, kafin haka. Dama wannan sura kamar da kuka ji sunanta suratul anbiya, sura annabawa. Ana gama kissar wannan annabi sai wannan, ana gama ta wannan annabi sai wannan. Allah ya ce fanajjainahu, sai muka tsirar da shi, fastajabna lahu, sai muka karɓa mu annabi Nuhu. Fanajjainahu, muka tsiratar da shi, wa ahlahu, da iyalin shi, min alkarbil azim, daga bakin ciki mai girma. Bakin ciki mai girma shine kana ji kana gani a halakar da iyalinka. Amma nan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna can bagana ɗan shi da yayi, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukan ma annabi Nuhu cewa zai tsiratar da shi da iyalin shi. Sai annabi Nuhu ya gani ruwa da Allah ya umarce shi ya yi jirgin ƙasa, jirgin ruwa, ya sa kowa shi, ya sa kowane dangi ya sa biyu ciki, ya sa tantabara mace da namiji, akuya mace da namiji, nagge mace da namiji, haka. Sai ɗan shi ya ƙi, ya ce ɗan shi ya zo, innahu la asima min Allah, ya ce mai zo ya shiga jirgin nan, ya ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma'i, qala la asima al-yawma. Dan shi saboda Allah ya niyya halaka shi, cewa shi bai shiga jirgi, akwai dai wancan dutsen mai tsawo, duk yadda an kai ruwa, in sama da ƙasa an kai ruwa, ba abin nan, ruwan nan ba su kai a wannan, ba su iya shanye wannan dutsen. Allah ya ce wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqina.
Sai taguwar ruwa kawai ta zo ta buge shi, ina sai ya halaka. Shine Annabi Nuhu yake gaya ma Ubangiji, yake cewa, ya Ubangiji, wannan ɗana ne, kuma ka yi alƙawalin cewa zaka tsiratar da iyalina. Sai Allah ya ce, ya Nuhu, innahu laysa, in kana son tarbiya mai kyau ka nemo gidan tarbiya, in kana son ɓatattar tarbiya to ka je ka ɗauko wadda bata da kirki. Wa nasarnahu.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa nasarnahu min alqaumil ladhina kazzabu bi ayatina. Allah ce sai muka taimaki Annabi Nuhu daga mutanen nan waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu. Shine lokacin da Annabi Nuhu ya ga lallai waɗannan mutanen shekara 900 jama'a, 900 fa, 950, shekara 950 Annabi Nuhu yayi yana kiran jama'ar shi, amma babu waɗanda suka abin nan sai 'yan tsirarun mutane kawai wanda ba su da yawa. Shine can da Annabi Nuhu ya ga lalle ba musulunta za su yi ba, ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. To nan Allah ya ce sai suka karyata ayoyinmu, innahum kanu qauma sau'in, mutane masu aikata mummunan aiki ne. Allah ya ce kuma fa aghraqnahum ajma'in, sai muka nutsar da su dukkan su gaba ɗayan su wanda suka abin nan, babu wanda ya tsira. Duk wanda baya cikin jirgin Annabi Nuhu ɗin nan to ya halaka. Allah ce wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce aka halaka duk wanda ƙaddar Allah tabbatar da cewa lalle zai halaka cikin su, illa man sabaqa alaihi alqawl, sai wanda ƙaddar Allah ta gudana akan cewa shi bai halaka, su ne waɗanda suke cikin jirgin Annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba wa ma amana ma'ahu illa qalil, waɗanda suka yi imani da Annabi Nuhu ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne suka yi imani da Annabi Nuhu duk wannan shekara 950. Don haka wannan duka tasliya ce, lallashi ne da nuna ɗaukar darasi. In har Annabi Nuhu ya shekara 950 bai samu mutane ba sai ‘yan kaɗan, ‘yan gomomi. Ya Rasulallah, kai ma ka yi haƙuri, shekara ka 13 ko shekara.